Tatsuniyar garin Maina, gatanan gatanan ku, ta zo mu ji ta daga ni Aminu namu. Kamar kowane lokaci, a yau ma gashi ɗauke nake da tatsuniyar garin Maina. A cikin garin Maina, akwai wani ɗan ƙaramin gari, wanda a garin sun taso suna zaman lafiya a cikin wannan gari. Suna aiki tuƙuru wajen aikace-aikacensu na gona. Katsam bayan wasu 'yan taƙiƙun shekaru, kwanaki sun ɗan shuɗe, yayin da garin ya haɗu da wani ibtila'i inda guguwa mai ƙarfi ta dinga tasowa tare da ambaliyar ruwa, sai da ya zamto ta share komai wanda yake cikin wannan gari, hatta da mazaunan da ke cikin wannan ƙauye. Sai da suka yi ayari suka fita daga cikin wannan gari, wasu daga ciki suka tsira, wasu kuma ruwa ya ambaliya da su. Mutanen cikin wannan gari haka suka tattara abin da suka tattara suka yi gaba. Ba su tsira da komai ba sai iya abin da yake hannunsu da kuma kayan da yake jikinsu. Iyakacin wannan kawai suka samu suka tsira da shi. Haka suka nausa suna tafiya domin samun mafaka inda za su tsira da su da 'ya'yansu. Suna ta tafiya a cikin daji, su kansu ba su san ina suka dosa ba. Yayin da suna tsakar tafiya, sai suka tsinci kansu a cikin wani gari. Babu kowa a cikin wannan gari, sannan garin gashi yana da kyau, ga kayayyaki komai da za ka yi amfani da shi akwai shi a cikin wannan gari, ga gidaje daban-daban. Suka tsaya, wasu daga cikinsu suka dinga shawarwarin yada zango a cikin wannan gari, wasu kuma ba su tsaya ba saboda firgicin abin da ya faru da su, sun gwammace su yi nisa sosai. Haka suka rabu da wasu suna ji suna gani babu yanda suka iya. Wasu daga cikinsu haka suka yanke shawarar yada zango a cikin wannan gari. Suka yada zango suna yin ma'amalarsu cikin kwanciyar hankali da zaman lafiya. Tun suna ɗarɗar da zama a cikin wannan gari, har sai da ya zamto sun saba, garin ya zamto tamkar nasu, babu wanda zai ce ba garinsu ba ne. Har suka fara mantawa da tsohon garinsu wanda mummunan al'amari ya faru da shi. Baya ga haka, shekaru sun shuɗe, kwanaki sun ɗan ja, yayin da al'amarin wannan gari da suka tare ya fara bayyana. Gari ne na aljani Kidugu. Aljani Kidugu aljani ne wanda yake da kimanin shekara 150,000. Yana da maƙarrabai daban-daban yayin da suka bazu a cikin wannan ƙauye. Sukan takura wa mutane daban-daban, hatta da yara manya, mata da maza, ba su ƙyale kowa ba. Amma aljani Kidugu yakan iya kwantawa bacci ya shekara 180,000 a kwance ba tare da ya farka ba. Da zarar ya farka, yakan shigo gari tare da iyalansa domin riskar baƙon abin da ya shigo cikin garinsu. Dukkaninsu su ne a cikin wannan gari. Hakan ne ya sa mazaunan da ke cikin wannan ƙauye suka tattara inasu inasu suka bar wannan yanki domin takurar aljani Kidugu. Haka suke fitowa cikin wannan yanki domin wasannin da suke yi kala-kala a tsakaninsu. Babu gidan da babu aljani Kidugu. Kowane gida akwai shi, domin kowane gida da ke cikin wannan gari gidansa ne. Baya ga wani lokaci, matayen da ke cikin wannan yanki suna tsaka da aikace-aikacensu na gona domin samun albarkacin gona. Duk lokacin da suka yi shukarsu suna samun amfanin gona sosai, amma a cikin wannan ƙarni sun yi shuka tuƙuru, amma amfanin gona ya gaza a ɗiba domin aljani Kidugu yayin da suka fito da shi da muƙarrabansa. Haka matan da ke cikin wannan yanki suka dinga gudu, gudun ceton rai, domin sun san cewar idan har suka yi ido biyu da aljani Kidugu, Ba za su taɓa jin da daɗi ba. To masu kallo na da saurare, ina ƙara tana muku da cewar ku ci gaba da min sharing, ku danna mun subscribe, kuma ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora har suke isowa gare ku a kowane lokaci. Ku ci gaba da ƙara kasancewa da Tatsuniyar Hausa AI. Haka mutanen da ke cikin wannan yanki suka dinga rayuwar takura, babu sakewa, kowane lokaci suna tsoron fitowa daga cikin gidajensu domin ba su san abin da zai faru da su ba. Daga su har mazajensu, babu wanda yake iya fitowa. A gida baka tsira ba, a waje baka tsira ba, domin aljani Ƙidugu a ko'ina yana nan. Mazajen da suke cikin wannan yanki a kowane lokaci cikin guje-guje suke domin ba su da kwanciyar hankali balle nutsuwa. Tunaninsu kowane lokaci aljani Ƙidugu da shi da maƙarrabansa sukan iya farwa inda suke. Haka suka kasance suke ta fama a kowane lokaci, babu yanda suka iya, domin haka ƙaddarar rayuwarsu ta kasance. Garin da suke a baya, sanadiyar guguwa mai ƙarfi da kuma ambaliyar wato ruwan teku ya cinye dukkanin abin da suka tara da abin da suka ajiye da kuma abin da suke da shi. Ya tarwatsa su da su da 'yan uwansu. Haka sun yada zango a cikin wannan gari, sai dai kuma wannan gari babu zaman lafiya a cikinsa domin sun yada zango a garin aljanu. Garin ya kasance dama can tsohon gari ne na sarkin aljanu. Babu wanda yake iya zama a cikin wannan gari. Dukkanin wanda ya zauna a cikin wannan gari to ba shi da kwanciyar hankali da nutsuwa har sai ya tashi ya bar wannan gari. Sai da ya kasance kowa da kowa da ke gefen wannan yanki da kuma mutanen da ke cikin wannan yankin gari sai da suka tashi suka kore kowa, babu kowa a cikin wannan gari sai iya isu-isu, aljani Ƙidugu da 'ya'yansa da muƙarrabansa. Babu yanda suka iya, haka suka tashi suka yi gaba suka ƙyale wannan gari na aljani Ƙidugu. Suka dinga tafiya suna yada zango a dukkanin tsibirin da suka samu, su ɗan kwana ɗaya zuwa biyu su ci gaba da tafiya. A haka har suka isa wani gari da ke gefen garin da Sarki Ƙidugu yake a zaune. Dare suke da wuya cikin wannan gari, sai suka haɗu da wani dattijo wanda ya shahara wajen kama mugayen aljanu. Suka gaya masa irin abin da yake faruwa da su daga farkon rayuwarsu wanda suke a zaune a tsohon garinsu har izuwa garin da suka zauna na Sarki Ƙidugu. Dattijo ya kalli wa'yannan mutane, zuciyarsa ta cike da baƙin ciki da tausayinsu. Dattijon mutum ne mai tawaru'u domin baya son zalunci, don haka baya so a zalunci wani. Haka ya ba su masauki, wato wajen zama. Suka zauna a cikin wannan gari na dattijo, suka ci gaba da gudanar da rayuwarsu kamar yadda suka saba, suka manta da komai, garin ya shiga jikinsu, ya zamto tamkar dama can a garin suke yi rayuwarsu, suka manta da komai. Tsohon mai kama tubararrun aljanu, wato dattijo Malam Kasim, haka yi wa mutane alkawarin cewar sai ya ga bayan aljani Ƙidugu, sai ya ƙwato musu dukkanin haƙƙinsu wanda aljani Ƙidugu ya zalunce su. Ya ƙara musu bayanin cewar idan kuma har suna so su koma wannan gari su ci gaba da rayuwarsu, to zai ga bayan aljani Ƙidugu kuma zai mallaka musu garin na har abada. Babu wani aljani wanda zai ƙara zuwa ya takura musu. Za su ci gaba da rayuwarsu cikin farin ciki da lumana. Haka dattijo ya tashi ya yi shiri domin zuwa ya tarki aljani Ƙidugu. Mutanen cikin wannan gari da kuma baƙin da ya sauka suka dinga masa addu'a da kuma fatan alkhairi, Allah ya bashi sa'a a kan aljani Ƙidugu. Haka wannan dattijo ya yi wannan shiri na yaƙi, ya tafi zuwa garin su aljani Ƙidugu, ya je ya fafata da aljani Ƙidugu da kuma maƙarrabansa. Haka ya samu nasara, da yake mutum ne mai ƙarfin ikon tsafi, ya samu nasarar kama aljani Ƙidugu tare da shi da muƙarrabansa.
Sarki Aljani Ƙidugu ya ji wahala sosai, haka ya yi wannan dattijo alkawarin cewar ba zai ƙara takurawa dukkanin wani bil'adama ba, don haka zai ma tashi daga wannan gari, zai sanja gari, ba zai ƙara dawowa ba. Dattijo ya taimaka ya rabu da shi, ya sake shi. Shugaban kama manya-manyan miyagun aljanu ya ce wa wannan aljani Ƙidugu, "Ba zan rabu da kai ba, domin ka daɗe kana cutar da al'umma, don haka yau ƙarshen ka ya zo." Aljani Ƙidugu ya sunkuyi da kai yana magana cikin tattausar murya, yana ce masa in dai har ya rabu da shi, to ya masa alkawarin har abada ba zai ƙara ganinsa ba, kuma ba zai ƙara cutar da kowa ba. Zai bar wannan yanki, zai yi nisa da wannan yanki da yake zaune tare da muƙarrabansa. Dattijan mutum ne mai matuƙar tausayi da imani, haka ya yarda da alkawarin da aljani Ƙidugu ya mishi, ya sake shi. Aljani Ƙidugu ya cika wannan alkawari, ya tattara komai nasa daga cikin wannan ƙauye, ya fita ya bar wannan yanki. Ba a ƙara ganin aljani Ƙidugu ba, kuma ba a ƙara jin ɗuriyar muƙarrabansa ba. Garin ya dawo ya zauna zaman lafiya. Mutanen cikin wannan yanki suka dawo wannan yanki, suka ci gaba da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Dattijo sarkin kama manya-manyan miyagun aljanun shaiɗanu ya da musu da martabarsu da kuma jin daɗin da suka rasa tuntuni a baya. To masu kallona da saurare, idan har kun ji daɗin wannan tatsuniya tawa, ku ci gaba da yi min sharing da kuma danna min subscribe gami da danna alamar ƙararrawa domin samun tatsuniyoyi na daban-daban da zarar na ɗora a daidai kowane lokaci. Ku danna liking a ƙasan wannan bidiyon ko kuma ku biyo mu da comment section domin jin ra'ayoyinku masu kallona da saurare. Kada dai ku manta ku bi ragowar bidiyoyin nawa domin sauraron tatsuniyoyi masu ɗan karen daɗi. Kuna tare da ni Aminu Namu. Na gode.